Yana tattaunawa tare da mashahuran mutane wanda sunan su ya suna a duniya da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan, fawa, fatauci, gwari da ma sauran masu sana'ar gwangwan. Wannan shirin namu ya samu nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Fatakwal da ke jihar Rivers, inda muka yi nasarar tattaunawa da Sani Muhammad Fatakwal. Masu kallo da sauraron su sunanka, ranka ya daɗe, daga bakin ka.
So, assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko dai sunana Sani Muhammad Zurmi. Ni asalin ɗan jihar Zamfara ne a ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi Local Government. Kuma ina nan a garin Port Harcourt, D-Line Fruit Garden, inda muke gudanar da kasuwancinmu na scrap da sauran kasuwanci kamar yadda yake gudana. Alhaƙiƙa muna wannan wuri ne tun lokaci mai tsayi, wanda duk da ke dai akwai abubuwa ya kamata in faɗa, amma na san lokaci ba zai bani ba. Saboda haka wannan wuri Allah ya mashi albarka. Ina diba ainihin tarihin dalilin zuwa na nan kamar da ta gabata. So wani abu ne wanda za ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Musamman irin da na tsinci kaina tun daga farkon zuwa na ina ainihin ordinary member da sauransu. Na kai ina tura truck da sauransu. An ka wayi gari na zama mataimakin chairman. Bayan na yi mataimakin chairman kuma na yi chairman kusan shekara nawa nawa biyu. Allah da ikon shi dai gashi it's not quite long wanda na step down daga leadership. Bai wuce wata 3 yanzu haka da 'yan kwanaki ba. Kuma ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani damar riƙa wannan shugabanci lafiya, kuma na sauke cikin ƙoshin lafiya kuma cikin farin ciki da mutuntawa.
Ranka ya daɗe, menene sana'ar gwangwan?
So sana'ar gwangwan abu ne wanda yana da rassa da yawa. Ita gwangwan, kamar abin da ake magana, sana'o'i ne waɗanda suka zo na zamani kuma suka hana yara da manya rashin zaman banza. Musamman irin abin da shi harkar ƙarafuna, electronic, leda da sauransu, da ainihin bottle water, saboda akwai abubuwan da su wasu ana melting nasu, wasu kuma ana recycling nasu, wasu kuma ana processing nasu. Duka wannan ita gwangwan ta ƙunshi waɗannan abubuwa daban-daban. Musamman in ka diba can da za ka isko wasu abubuwa is waste. Amma dalilin shigo ita wannan sana'a ɗin ta gwangwan wadda ake ce ma bature ke ce ma scrap. To gaskiya ta zo mana da abubuwa daban-daban na ci gaba da wayar da kai. Technology yana ƙara shigowa wanda an samu ayyukan yi, kuma abubuwan da muke watsarwa ashe a can shekarun baya duka kuɗi ne, yanzu kuma technology ya ba da damar cewa a gano cewa waɗannan abubuwan duka ainihin ƙadarori ne na kuɗi ga al'umma.
Ranka ya daɗe, wane irin tasiri wannan sana'a take da shi don tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
So ita wannan sana'a ba wai mutanen arewa ba, so ita scrap is international business. Saboda in kika diba za ka isko yanzu mutanen da ke cikin wannan system ɗin wanda ma baka tunani ba suna ciki, sun yi sa hannun jari, sun invest a ciki da sauransu. Kuma wannan ainihin scrap business ɗin yana da ainihin association, National Association of Scrap and Waste Dealers Employers of Nigeria, NASWADEN, ko kuma nan muna under Rivers State chapter. So wannan scrap, sana'ar gwangwan ta kawo ma matasa da yara da manya a ainihin ci gaba na rashin zaman banza ko kuma na samun kwabon yau da kullum, kamar saɓanin shekarun baya za ka isko an yadda kwatan, an yadda ainihin robobi, bottle water, ƙarfe ma. Akwai lokacin da ban manta, ƙarafunan motoci in sun lalace haka inda rami yake haka irin borrow pit, za ka isko ana zuba tsoffin motoci ana ciko da shi. Amma yanzu saboda zamani ya zo nan sana'a gwangwan, yanzu haka su ne ma ake tone kewa ana sake melting nasu, wasu ana recycling nasu da sauransu. Wannan sana'a ta gwangwan gaskiya ta kawo ci gaba kuma ta hana ainihin ayyukan banza ko sace-sace da sauran, saboda matasa ta ba su sun engaging ɗin kansu, ba za su samu damar su je suna irin sace-sace da shaye-shaye da sauransu ba. Suna focusing ɗin akan abin da ya shafi ita wannan sana'a ta gwangwan domin su gudu tare a tsira tare, su taimaka ma kansu da 'yan uwansu da kuma iyayensu.
Ranka ya daɗe, wani irin nasarori aka samu da wannan sana'a?
To, nasarorin da aka samu is uncountable. Dan ita ala kulli ita wannan sana'a kullum cikin samun nasara ake yi a kanta. Saboda yanzu kullum each and every blessing da technology ƙara yaɗuwa yake yi. Yanzu akwai abin da ma ba mu sani ba, robobin da ma muke rejecting da sauransu, a nasarorin muka samu, To, yanzu duka an ce ana son su, hatta da wannan common bottle. In ga sannan kwalba ma in ya fashe, sai dai a yi gina a rufe shi da sauransu, ba mai so. So gaskiya wannan nasarorin ya kawo dai na farko tsaftace muhalli, a ainihin kuma gabatar da matasa akan gaba-gaba wajen samun na kansu. Inda wannan sana'ar ta gwangwan, ni na sani akwai mutanen da sun yi gidaje, sun je Makka, sun yi da sauransu, sun tallafa musu, sun ba su jari. Musamman wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ba ƙaramin alfahari ba ne ga ita wannan sana'ar ta gwangwan ɗin. Yanzu ina gaya miki, idan kika diba cikin matasa na wannan nowadays ɗin, ka samu cikin mutum 90 ko kuma 100, out of 100%, ina ganin 75 to 85% za ka ga duka 'yan sana'a gwangwan ne, su ne suke da jari na wannan zamanin. Sai dai ka kama ka ce in ka ga wasu ma, to maybe 'yan siyasa ne haka da sauransu. Amma dai ina maganar zahirin a samu tsabar kuɗi na halat gwargwado kuma cikin sauƙi, in dai ka kiyaye, to sai sana'a scrap ta gwangwan.
Ko akwai wani shiri da kuke yi na kare haƙƙin membobinku da ake cin zarafi ko ake musu bisa rashin adalci?
To, ala kulli halin mukan kira hankalin mambobinmu kowane lokaci, time to time akan yi zama da su, ana creating din awareness game da abubuwan da ya kamata su yi, saboda akwai 'yan matsalolin da musamman su membobi suke fama da su, wanda bai wuce kamar wani ya zo rashin jin Turanci ko kuma rashin sanin gari haka da sauransu. So idan ma har baka jin Turanci, to mun ɗan yi a provision na wata center wadda ana ɗan karantar da mutane, ana koya musu yadda za su ainihin samu means of communication tsakaninsu da ainihin abokan kasuwancinsu. Sai kuma waɗanda su kuma dama suna da kasuwanci kuma sun saba, mukan jawo hankalinsu a san irin abubuwan da ya kamata su saya kusa wanda kuma bai kamata su saya ba, kuma san irin waɗannan mutane suke kamata su yi hulɗa da su, domin akwai wasu da ake samu suna sabotage ɗin efforts namu, wanda su za gansu kamar 'yan gwangwan amma ba 'yan gwangwan ba ne. Wa'annan mutanen yana ɗaya daga cikin abin da muka ganin ƙalubale ne, suna zuwa suna wasu abubuwa wanda bai dace ba, musamman irin vandalizing ɗin government properties da sauransu. So yana da kyau a ƙara sanitizing ɗin members domin a tabbatar da cewa wannan da genuine, ko ba haka ba? So shine wannan muka ganin cewa insha Allah an kai wannan creating awareness, to zai ƙara ba mutane haɓaka ƙara shiga cikin wannan hulɗa ta gwangwan, domin wasu sukan ganci a 'yan gwangwan ai kamar wasu barayi ne ko da sauransu, amma rashin ba su cikin system ɗin ne da sauransu, to shi yasa ake samun wannan matsala. To kuma dama ita ƙungiya duk inda take ya kamata a ce tana da ainihin ideology and accountability, ko ba haka yake ba? Kuma inda ba da ideology ko kuma accountability kuma yana da wahala a samu delivering na prosperity. Wannan yana ganin yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane kamar su san da su a wannan sana'a ta gwangwan.
To, ranka ya daɗe, fatan alkhairi za ka yi ga abokan sana'a da ma mutanenmu na Arewa?
So fatan alkhairi zan yi dai, na farko kira zan fara yi. A mutane idan sun zo Fatakwal ko kuma sun zo kudu neman abinci, to su san me ya kawo su. Ba wai neman kuɗi kawai mutum zai zo ba, a nemi ilimi. Ilimi shine mabudin tafiya. Mutane su nemi kuɗi, su nemi ilimi, don ilimin nan baka san ta inda Allah zai kai ka ba. Shi kuɗi kowane lokaci ana neman shi, kuma ilimi akwai lokacin da ka kai state ɗin da ka kai, to ko za ka nemi shi zai ma wahala sosai. So kuma ina fatan cewa dukkan waɗanda suka zo nan su tsara mutuncinsu da addininsu da al'adunsu, ya kasance duk inda an hagan ku an san cewa ku a wannan 'yan Arewa ne ko kuma wannan masu sana'a gwangwan ne, mu a ban da irin shiga marasa kyau da sauransu. Wani za ka ga in zai fita neman kaya ya yi wani shiga, ya sa kaya mara kyau da sauransu. Duka wannan muna kira ga irin wannan mutane su kasance masu tsafta, masu kula da addininsu, kuma masu kula da al'adunsu. Dan al'ada tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
To, ga masu son mu'amala da kai, ko akwai hanyar da zai same ka ko lambar waya?
Ito, a ni number waya na alaƙiƙa is very common. Mafi yawanci dai mutane suna da lambobi na a nan, amma gida haka ko a shagona na Arewa a nan bakin ƙofar Sambo nan Zurmi Local Government, Nasarawa Zurmi, akwai number waya na kamar haka: 080 37 500 326.
To, masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirar mu ta kasance tare da Sani Muhammad Fatakwal. To, ranka ya daɗe, mun gode sosai.
To, alhamdulillah.